Warahmatullah. Wannan shine ci gaban darasinmu, ko kuma in ce wannan shine darasi na uku da za mu ci gaba da gabatarwa a wannan channel ɗin tamu mai albarka na abin da ya shafi koyon ƙa'idan magana da Turanci, ko kuma in ce koyon Turancin ma gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, a last video, ko kuma in ce a waɗanda muka yi darasin da ya gabata da su, a last video mun tsaya a daidai wannan gidan ne da muka gama karatu. Idan yau ne ka fara cin karo kuma da wannan bidiyon, to ka duba a cikin wannan channel ɗin, akwai darasi guda uku da muka ba ɗora masu kama da waɗannan. Idan ka duba akan abin da ya shafi yadda zaka fara magana da Turanci, ko kuma sanin dokar Turanci, ko kuma sanin yadda Turanci yake ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka mu je a karatunmu. Game da kuka sani, mun yi wannan gidan na ɗaya da ake cewa infinitive verb. A gurguje, yadda za a fahimci wannan karatun na biyu, bari in ɗan ƙara ba da misali ta yadda muna zuwa karatu na biyu za ka fahimta. A nan guririn idan ka zo, mun ba da waɗannan formulolin a last darasin da ya gabata, waɗannan guda uku ga su a nan guririn. Na farko muna da will, muna da won't, muna da can. Muka ce will tana nufin so, won't kuma a will tana nufin yi, abin da za ka yi. Won't kuma tana nufin son yin wani abu. Sannan kuma can yana nufin iya yin wani abu. Don kada mu tsaya dogon lokaci, don kada mu tsaya ɓata dogon lokaci, bari ka gani. Yanzu a nan guririn will ɗin nan kawai idan ka zo ka ɗauki will. Will tana, ko kuma in ce yadda za ka yi amfani da wannan will ɗin nan, haka za ka yi amfani da won't, haka za ka yi amfani da can. Kun fahimta? To yanzu ka zo a nan guririn. I ne dama na ce tana nufin ni a Turanci. Duk inda ka ga I tana nufin ni. So misali kana so ka ce zan yi wasa. Zan yi wasa, misali ga kalmar wasa na play. Kana cewa zan yi wasa. To me za ka yi? Za ka zo ka ɗauki I ɗinka, ga ta a nan guririn, ita ce take nufin ni. Sai ka zo ka ɗauki will ɗinka a nan guririn. Kaga tana nufin zan yi kenan. Sannan sai ka zo ka sa play ɗinka. Kaga idan ka ce I will play, yana nufin zan yi wasa. I will play, zan yi wasa. So kaga baka da buƙatan wani abu daga waje. Yanzu wannan idan aka misali waɗannan duka kana iya aiki da su. Bari mu gani. Yanzu misali ba play ba kaɗai, zan yi rawa, sai ka ce I will dance, ka gama da wannan. Zan yi sanwa, I will cook, ka gama da wannan. Zan yi awa zan gama, I will finish. Misali I will finish my work, zan gama aikina, ka gama da wannan. I will play, zan yi wasa. Kana iya cewa I will play football, yana nufin zan yi wasan ƙwallon ƙafa. Akwai remove, okay, move, move, I will move, zan matsa. So idan ka zo a nan guririn ma want ɗin nan haka zaka ɗauka, can, duka zaka zo ka ce misali gashi a nan guririn formulan duka ɗaya ne. Kawai ka ce I can dance, zan iya rawa, I can cook, zan iya sanwa, I can finish, zan iya gamawa, I can play, zan iya yin wasa, I can move, zan iya matsawa. Misali ya danganta da abubuwan da zaka iya yi. Idan I can dance now, ko I can dance here, ko I can dance today, ko I can dance tomorrow, ya danganta. I can cook rice, I can cook yam, I can cook pasta, I can cook da dai sauransu haka. Sannan finish, I can finish this work now, zan iya gama wannan aikin yanzu. I can't finish this work now. Akwai play, I can play football, I can play fast wannan basketball da dai sauransu. Akwai kuma move, move, I can move from here, I can move from here to there, duk ya danganta. To haka ake amfani da su. So shi kuma wannan yanda ake amfani da shi shine wannan gidan na biyu. Bari in ƙara jawo shi sosai ta yanda za a fahimci karatun. Yawwa. Wannan ana kiran shi wannan wanda muka gama ana kiran shi da past verb. Okay, infinitive verb. Infinitive verb. Shi kuma wannan wanda za mu yanzu ana kiran shi da past verb. Ana kiran shi daga buhu sai tukunya. Me daga buhu sai tukunya? Baya da buƙatar will, baya da buƙatar wani can, baya da buƙatar won't. Kawai shi yanda ake amfani da shi shine daga inda ka ɗauki I ɗinka kawai sai ka zo ka sa abin da kake da buƙata. Dalili shine idan ka ce will, I will, shine kana nufin wannan infinitive, abin da za ka yi a nan gaba amma baka kai ga yin abun ba. Kun gane? Mai yiwuwa ƙila nan da wani lokaci za ka yi abun. So shine ake cewa I will. Infinitive yana nufin duk abin da za a kai ga yi ba a yi ba. Shi kuma past verb, shi kuma ana aiki da shi a abin da aka yi ya wuce. Abin da ka riga ka aikata ya wuce. So shi baya da buƙatan wata formula, wani will, wani kaza. Kawai yanda za ka yi aiki da shi shine kawai za ka ce I danced. I danced. Wannan D ɗin nan za ka faɗe ta da T haka ba da D ba. Kun gane? Wannan T ɗin nan za ka faɗe ta da T haka. Wannan dance ɗin nan ta ƙarshe. Za ku ga ai akwai wannan E da D a ƙarshen dance ɗin nan gida na biyun nan. So yanda za ka ce I danced. I danced. Na yi rawan. Kun gane? Idan ka ce I will dance, zan yi rawa. Kin gane?
Okay, I'm sorry, ina ɗan magana ne a nan gefe sai na zo nan ina magana. A duk lokacin da ka ce misali "I can dance" ko "I will dance", hakan na nufin cewa baka kai ga rawan ba, ko kuma za dai ka dai abin kenan baka kai ga ba. Amma daga lokacin da ka cire wannan will ɗin nan kawai ka sa I, sai ka ɗauki gidan nan na biyu, kawai ya zama danced. I danced. Na yi rawan. Misali, yaushe kai rawan? Yesterday. I danced yesterday. Na yi rawa jiya. Ina fatan kowa yana iya rubuta yesterday ko kuma misali last week ko last month, ya dai danganta. So amma a duk lokacin da kai abin da ya wuce shine misali yanzu bari in zo kan in baku ɗan takaitaccen misali. Idan ka cire dance ɗinka, misali idan ka cire wannan past ɗin, misali waɗannan su ne abubuwan da za ka yi aiki da su. Yesterday yana nufin jiya. Yesterday yana nufin jiya. Last week. Last week. Satin da ya gabata. Kun gane? Sannan kuma muna da last night. Last night. Last night. Daren da ya gabata. Muna da last year. Last year. Shekaran da ta gabata. Last year. Shekaran da ta gabata. Muna da 2 weeks ago, 3 years ago. Bari in misali, bari in sa wannan yanda kowa zai fahimta. One week. One week. Ba idan baka so ka ce one week ago. Shi wannan inda ake amfani da waɗannan sun week ɗin nan, idan baka da buƙata ka ce last week, ko kuma kun san ba a cewa last 2 weeks, sai dai ka ce 2 weeks ago. So ko kuma to misali ko mu dai je a hakan nan. To misali a yanzu waɗannan su ne idan za ka yi amfani da abin da ka riga da ka yi, to da su ne za ka dinga amfani, ba wani will. Kawai idan kana da buƙata shine daga lokacin da ka ce "I danced", sai ka ce yesterday ga a nan gureren, ko kuma ka ce last week. Kun gane? Satin da ya gabata, ko kuma ka ce last night, daren da ya gabata, ko kuma ka ce last year, shekaran da ta gabata, ko kuma ka ce one week ago. So wannan one week ago ɗin nan akwai hanyoyin da ake amfani da ita. Za ka iya cewa 2 weeks ago, 3 weeks ago, 7 weeks ago, ya dai danganta. Ko kuma one day, sorry, one year ago, 2 years back, ko kuma 2 years ago, ya dai danganta. Kun gane dai da za ka iya amfani da su. Wannan na ɗan faɗaɗa abin ne don ka san formulolin da za ka yi amfani da su domin amfani da past tense ɗin abin da ka riga da ka aikata. So yanzu misali idan muka ɗauka a nan gurin, kaga za ka ce "I danced one week ago" ko kuma last week, gashi a nan gurin, ko kuma kai wannan, ko kuma ka ce "I cooked". Idan ke mace ce, wannan cooked, cooked shi ma da T ɗin zaki furta shi. Zaki ce "I cooked 2 hours ago", 2 hours ago, awanni 2 da suka gabata shine ne sanwa. Sai ka ce yake ce "I cooked 2 hours ago" ko kuma 3 hours ago ko 4 hours ago, yanda dai ya kamata. Ko kuma ki ce last week, "I cooked here last week", na yi sanwa nan satin da ya gabata. Akwai finish. I finished, misali kun gan shi nan gurin, I finished 2 hours ago, I finished last week, I finished last years. Misali yanzu kaman gida ne, wani ya tambaye ka shin ka gama gina gidanka ko kuma mene, ka ce I finished building my house last years. Na gama gina gidana a shekarar da ta gabata. To wannan shine abin da zaka yi. In kuma ma wani aikin ne, I finished, shi ma da T ɗin zaka furta shi kamar yadda na ce dance ɗin na I finished. Kun gane? I finished, zaka ce "I finished my work one hour ago." Akwai play. I played football last one hour. Ka yi wasan ƙwallon ƙafa a awa ɗaya da ya gabata. Sannan akwai move. I moved from here last hour ago. Ko kuma I finished from here one day ago. Ko kuma yesterday. Ko kuma last week, ya dai danganta. Waɗannan kalmomin nan iya guda biyar kamar da na ce na kawo, amma akwai kalmomi na verb sun fi guda 1000. Akwai su ana amfani da su. So waɗannan dai iya dai abin da na kawo kenan. Kuma ina tsammanin za mu tsaya a nan gureren. Dalili shine a next darasinmu za mu zo mu yi amfani da wannan, duk da ma dai shi ba lallai mu yi amfani da shi ba gaskiya, saboda yana da matuƙar sarƙaƙiya. So za mu iya tsallakewa, ya dai danganta. To idan kana da wani tambaya ko kuma wani ƙarin bayani, za ka iya ajiye a comment section, zan duba.
In gani yanda abin zai kama. Na gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.